أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin Fawa'id fi Daqa'iq, fa'idodi a cikin mintuna kaɗan. Muna cikin addu'o'in da muke kawo wanda muka ce za mu riƙa kawo su duk sati, wato addu'o'in da ake kiran su jawami, addu'o'in da suka ƙunshi abubuwa da dama. Mun ga ta ɗaya, ta biyu, ta uku, muna akan ta huɗu. Da haka yau wadda za mu karanta ita ce wato wannan addu'a da muke gani. Wannan addu'a mutum sai ya ce: Allahumma a'inna ala zikirika, Allahumma a'inna ala shukurika wa zikirika wa husni ibadatika. Ga cika wadda muke gani: Allahumma a'inna ala shukurika wa zikirika wa husni ibadatika. Kenan mutum ya ce: Allahumma a'inna ala shukurika, ya Allah ka taimake mu mu kasance masu godiya gare ka, ka sanya mu a cikin bayanka masu godiya gare ka. Wa zikirika, mu kasance cikin masu ambatonka, suna yawan ambatonka kenan. Wa husni ibadatika, Allah ka sanya mu a cikin bayunka wato masu kyautata bauta zuwa gare ka, suna kyautata ibada zuwa gare ka. Wannan ita ce addu'ar da muka ga za mu kawo a yau. A wani wurin zaka ganta wato Allahumma inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika. Duka dai ma'anarta guda ce. Kenan Allah ka taimake ni in kasance a cikin masu godiya gare ka da kasancewa cikin masu ambatonka da kuma bayuka masu yawan wato kyautata ibada zuwa gare ka. Ana Abu Hurairah yake cewa wannan addu'a, Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce: idan kuna so ku kasance masu addu'a, wato masu kyautata addu'a, ku yawata addu'a da irin wannan ta Allahumma a'inna ala shukurika wa zikrika wa husni ibadatika, ko Allahumma in kai kadai ne Allahumma a'inni, in kuma ku da yawa ne Allahumma a'inna. Kenan shine bambanci: Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatika a wata ruwaya. Anan kuma Allahumma a'inna ala shukurika wa zikrika wa husni ibadatika. Zaka ga can an kawo wannan farko, wannan an kawo shi ƙarshe, shine bambancin.